To kenan dole ya tabbatar mana cewa wato an fara wannan hisab, rufe garin da kewaye garin ko kewaye mutanen a cikin wato wasu daga cikin watanni masu alfarma, nuna daga Ramadan sai Shawwal sai Zulqa'ada sauransu. Yace daga nan ya fita zuwa Hawazin, wannan kabila da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya yaƙe su, ya gama da Hawazin. Summa kharaja ila Ta'if, to sannan ya tafi Ta'if. Kenan a hanyarsa ya gama da Hawazin ya tafi Ta'if, su ma ya tsare su kwana 20 da wani abu ko kuma kwana 18 a riwayar Ibn Sa'ad. Idan ka lura da zaman da ya a Makka kwana 10 kaza, kuma an ce a ƙarshen Ramadan ya fita, to kuma aka ce ya yi kwana 20 da wani abu, ya je Hawazin, sannan ya tsaya ya je Ta'if, su ma ya musu kwana 20 da wani abu ko kwana sha kaza, 18. Idan ka lura kenan lalle muddatul hisab, lokacin da ya ɗauka na hasri da kewaye mutanen Ta'if da fara yaƙin nan, dole ya zama labudda, dole ya zama ya shiga cikin watan Zulqa'ada. Wannan duka malam yana so ya justifying, ya tabbatar mana da tunda watan Zulqa'ada wata ne na mai alfarma, to kenan annabi ya fara yin yaƙin a cikin wannan wata din. Ko da yake za a iya cewa lam yabtadi alqitala illa fi Shawwal, bai ma fara ba sai a watan Shawwal, tunda an ce ya tafi Hawazin sannan ya tafi Ta'if. Ana iya ba da ansa bi annahu la farqa bayna al-ibtida'i wal istidama. Wani zai ce ai to ya fara a watan Shawwal, shi ba watan alfarma ba ne. To shine Ibn Qayyim ya ce ai ba wani bambanci tsakanin an fara a watan da ba alfarma ba, an shiga wata mai alfarma, duk ɗaya ne. Kawai shi abin da yake so ya tabbatar wa musulmi a wannan littafi, ashe akwai inda aka halatta a fara yaƙi ko a yaƙi a wata mai alfarma. Abu na gaba, ya halatta mutum ya je yaƙi da shi da iyalansa gaba ɗaya, saboda faɗinsa wa minha jawazu ghazwi rajuli wa ahlihi ma'ahu. Su da yake suna da ƙarfin imani da tsoron Allah, annabi ya fita da shi da matarsa da ƴarsa Zainab da Ummu Salama. Yaƙi ba za a je, mutuwa za a yi, amma ya ɗauki matarsa da kuma Zainab ya fita da su gaba ɗaya. Kenan ba laifi mutum zai je yaƙi ya tafi da iyalinsa, in ya yi shahada to, in ma bai yi ba dai to, in ma su aka kashe ba komai, duka hanya ce ta samun aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Akwai wani abun da ake ci da shi almanjanik, majaujawa. Wani abu ne da ake harbi da shi, kayan fada ne. To shi ma ya halatta in an zo yaƙi a yi amfani da wannan almanjanik a harbi kafirai da shi, ba laifi aka yi ba. Malam ya ce wa minha jawazu nasbil manjaniqi ala al-kuffari wa ramihim bihi, a kafa wa kafirai manjaniq kuma a harbe su da shi. Wa in afda ila qatl man lam yuqatil min an-nisa'i wa dhurriyya. Shi matsalan manjaniq kayan fada ne da idan aka harba shi to zai iya fadawa kan mai uwa da wabi, da wanda ka nufe shi da wanda baka nufe shi ba. To wani zai ce ya za a amfani da wannan makami da zai iya taba wanda ya shafa da wanda bai shafa ba. To annabi ya je ya ce amfani da shi a nan Li yadulla ala aljawaz. In yanayi yasa matsin yayi yawa da kafirai da suke yi wa mutane, idan an yi amfani da shi babu komai. Yace wa minha jawazu nasbil manjaniq ala al-kufari wa ramihim bi wa in afda ila qatl man lam yuqatil, ko da ku zai kai ga a kashe wanda bai yi yaƙi ba, mata da zuriya, ƙananan yara, in ya taɓa su ba laifi aka yi ba. Wannan yana nuna cewa ashe musulmi dole su ne su tanadi ƙarfi, dole ne musulmi su tanadi ƙarfi da su da gwamnatocinsu. Ba a taɓa rayuwa babu ƙarfi ba na faɗa, ba wai don a yi faɗan ba, amma don mutum ya kare kanshi. Ba inda aka ce mutum ya zo ya zauna ana masa kamun kaza, ba inda aka ce mutum ya zauna a zo a rinka masa kisan wulaƙanci, ana wulaƙanta shi, ana tozarta shi. Wannan babu inda addini ya ce ai wannan. Manzo Allah ya koyar da jarantaka da jajircewa. Wannan fardan wa jama'a, ko da mutum ɗaya ne, ko da ku ƙungiya ne jama'a, lallai ne mutane su wa kansu tanadi da za su kare kansu daga wulaƙancin masu wulaƙanci da kuma zaluncin azzalumai. Duniyar nan yau a cike take da zalunci da rashin gaskiya. Kar kai mamaki wani lokaci ya zo azzalumai su samu dama su ci zaluntar mutane haka kawai, ko gwamnati da gwamnati ta yaƙi wanda ta fi ƙarfi, ƙasa da ƙasa. Idan aka rena ku, ba ku da ƙarfi, ba ku da kayan faɗa, kawai sai wata ƙasa sai ta mamaye ku, sai ta ce kun dawo ƙarƙashin su a dole. To shi yasa yana daga cikin ƙarfin gwamnati a duk duniya shine yawan sojoji da jami'an tsaro. Kuma yana daga cikin raunin gwamnati a duniya ya zama gwamnati ba ta da yawan sojoji, ba ta da yawan jami'an tsaro, mutuwa kenan. Yasa duk abin da gwamnati za ta yi na kashe kuɗi, to ya kamata cikin yi wa ƙasa gata a yi mata kyakkyawan tanadi na samun jami'an tsaro. Saboda zai iya yiwuwa wata ƙasa ta latsa wata ƙasa, idan aka ga ba ku da ƙarfi, ba ku da fawa, sai wata kawai ta ce kawai kun zama ƙarƙashinta, kuna so ko ba kwa so. Abu na biyu, idan gwamnati ba ta da ƙarfin makami da ƙarfin jami'an tsaro, irin sojoji da 'yan sanda da mobile da waye-waye da ake faɗa, to ana iya ƙirƙiran wata ƙungiya ta ta'adda a cikin ƙasar. Kurin ba a wayi gari ba sai su zo su mamaye ƙasar. Ya zama gaba ɗaya gwamnatin da jami'an tsaron gwamnatin tunda ba su da yawa, a dole dole su sallama kansu, su miƙa kansu, gwamnatin ta salwanta daga hannun shugabannin ta dawo hannun wasu. Wannan ya faru a duniya da yawa, ba ɗaya ba biyu ba, a da ya faru, yanzu ma ya faru. Abu na uku, idan gwamnati ba ta da ƙarfin fawon mayaƙa mafaɗa da kayan yaƙi, wani ɗan abu bai kai ya kawo ba, ana iya samun rabuwar kai. Wasu a cikin ƙasar su mobilizing, su wato ja hankalin wasu daga cikin jami'an, a raba ƙasar gida biyu, waɗanda suka fi ƙarfi kawai su ƙwaci ƙasar. Wataƙila suna da wata manufa ta wata ƙasar, ko suna ɗauke da wata aƙida, ko suna ɗauke da wani ƙudiri. Kuma shi talaka da ɗan ƙasa da ka sani bai da aiki, bai da yadda zai, sai dai ya biyayya. Yanzu idan wasu suka fi ƙarfin gwamnatinka, suka murƙushe ta, suka ƙwace ta, komai ya zama yana hannunsu, kana da wata magana ba sai dai kai da'a ba. Kyakkyawan misali da ya kamata mu kula da shi, ku duba abin da ya samu a ƙasar Sudan kwana-kwanan nan, yanzu haka abin da ake ciki kenan. Yau gwamnatin da take mulki da kanta fa ita ce take yaƙi da wasu waɗanda ba gwamnatin ba, aka samu ɓangarewar wasu daga ciki Ashe sun tanadi makamai, ana bacci ba su sani ba. Suka ɓangare, suka ɗauki makami. Yau shekara nawa ake yaƙi? Ha? Shekara 1.5, har yanzu gwamnatin fa ta an kwakwace garuruka a hannunta. Ita state capital ɗin da gidan shugaban ƙasa da ofishinsa an tashe su daga asima ɗin, daga babban garin, dole sun koma wani ɓangare, sun gudu dole, saboda ƙarfin faɗan da yaƙin yafi. Yanzu ne ake ta ƙoƙarin ya za a dawo da gari kaza. An yi asarar abubuwa a Sudan, an ƙona airport, an ƙona jirage na sama, an faffasa wurare, takardu na Ministry of Education, record na mutane an lalata shi. Ministries duk an ne, an buga musu wuta, kotuna da record na kotuna na shari'o'i duk an faffasa, an ƙone. A fili a gari za ka ga unguwa guda sai a rushe ta da bamabamai. Kawai wasu ne suke riƙe da bindigogi. Duk mutum yana da gidaje da kadarori, attajiri yana cikin gatansa, gudu zai da shi da iyalansu, bar duk abin da suka mallaka, su koma ƙauye suna rayuwa. Shi yasa koyaushe ake so a samu shugaba mai tunani, ba yayi tunani yanzu a ci yanzu a yi a gama siyasa shekara 4 shekara 8 ba, a'a, yaya zan gina ƙasa ta in taimake ta zama tana da ƙarfi a soji, ƙarfi a ɗan sanda, ƙarfi a kaza, saboda kar a zo a samu matsala ƙasa ta watsi. Kuma illar barin 'yan ta'adda su ci gaba da yi, ana ta ganin abubuwa suna faruwa a ƙasa, wasu sun ɗauki makami a hannunsu su kashe wanda suka ga dama, su ɗau hoton kansu su yaɗa ana kallo. Kuma akwai gwamnati a ƙasa, kamar ƙasar gwamnatin biyu ce, mutum ya saka shi rigar soja da hular soja, ya yi magana irin ta soja, ya riƙe bindiga irin ta soja ko wacce tafi soja, ya faɗi abin da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, kuma yana zaune a ƙasar kuma ba a isa a je inda yake ciki ba. Wannan me yake nunawa? Rauni. To irin waɗannan in suka samu dama, wasu a can wasu a can, wata ran in ba su a yi ba sai ka ji sun hambare ƙasar, a jefa mutane talakawa cikin bala'i, al'amura su lalace. Wannan shine kullum abin da malamai suke ba da shawara ma hukuma cewa duk abin da ya shafi harkar tsaro kar a yi wasa da shi, kuma ba wani compromise, duk wanda zai kawo matsala akan harkar tsaro to gamawa ake da shi. Ba maganan wani ya ɗaure masa gindi yana bayan wani, wani yana bayan sa ko babu, saboda in bala'in ya yawaita kowa zai shafa. Da kuma ƙarancin jami'an tsaro da rashin makami da kayan faɗan jami'an tsaro shi yake sa a rinka takale musu hanci, kuma suna kallon abin da suna tsammani sun fi ƙarfinsa, ashe ya fi ƙarfinsu. Gama garin mutane za su iya gamawa da su, a zo a waye gari jami'an tsaro zai cire kakinsa ya ruga da gudu, ƙarfen da ke hannunsa ya gullar da shi ya gudu, saboda mai bayi da ƙarfi bai da fawa. Wannan ina muku magana a gwamnatance kenan, wanda wajibi ne 'yan siyasar mu da za su riƙe shugabanci na ƙasashe ɗin nan ya zama suna da tunani mai ƙarfi wajen ƙarfafa soja da ƙarfafa 'yan sanda da ba su albashi mai kyau da kuma ɗiban samari matasa a sa musu kishin ƙasarsu, a koya musu za su iya mutuwa don kare zaman lafiyar ƙasarsu da arzikin ƙasarsu da mutuncin ƙasarsu. Ma matuƙar aka samu rauni akan harkar soja da jami'an tsaro da makami da tanadi, to masifar ta fi ƙarfin baki ya yi bayaninta. To idan ka dawo a mu ma a ɗaiɗaikunmu a cikin gari a zaune, mutane ba su damu da tanadi ba. Mutum zai tara miliyan 1000, amma wallahi malam bai tanadi abin da zai kare wannan miliyan 1000 ba. Kawai shi gani yake tunda ni attajiri ne yana cikin mutane shikenan, da daddare yana da wannan maƙudan kuɗin, da daddare wasu tsiraru za su yi mai wulaƙanci da shi da iyalansa da 'yan uwansa. Bai da makami. Kana da kuɗi, kana da license, kana da dama ka tanadi abin da za ka kare kanka, ba laifi ba ne.
Mutum zai gina guri ya zuba miliyoyin kuɗi yana sana'a, amma ba zai iya kashe wani ɓangare na kuɗi da zai ba wa wurin kariya ba. Da yawa yawan gurarenmu na kuɗi da ake harkar kasuwanci a nan, inda an samu wasu 'yan ta'adda marasa kirki, dare dai za su zo su kwashe abin da ke ciki. Ba mamaki mai gadin ma kaga kawai lokal mai gadi ne da kwana yana baccinsa. Ba kula. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Amma dai wannan sunansa wauta. Wauta. Mutum ya zuba motoci na biliyoyi a wuri, amma ba zai iya tanadan wanda zai rinka kashe naira 100,000 kaza a wata don kare wurin ba. Mutum ya tara kuɗi yana zaune cikin mutane ana ganinsa yana hawa mota mai bala'in tsada, yana saka kaya masu tsada, yana kaza yana kaza, amma bai tanadi abin da zai kare mutuncinsa da wannan dukiya da ya samu ba. Wannan kuma sai ba wuce ba kula ba tsari. Yasa ake mana wulakanci. Mutanen banza su zo shiga gidanka da daddare, su tashe ka da kanka ka buɗe ƙofa su shigo, su maka tsirara, su yi wa iyalinka tsirara, su maka shegen duka, kuma su sadu da iyalinka a gabanka kana kallo. Sai gobe sai aika masallaci a ce a taimaka wa Alhaji wane da addu'a, an masa ba daidai ba a gida, ai har yi kaza yi kaza. Ba gwanda ka shirya shahada ba, kana da makaminka ku buga da shi, wanda na sai fi nasa ƙarfi shikenan kawai. In ka mutu ba kai mutuwar banza ba. Wani wulaƙanci bai da daɗin ji, kama mutum ai lalata da 'ya'yansa 'yan mata yana kallo. Irin wani abubuwa na rauni da mutane suke nuna a cikin rayuwarsu ba daidai ba ne. Ga tsoro da aka samu mutane a cikin zukatansu. Kana tsoron ɗan ƙwaya, ɗan ƙwaya da ya sha ƙwaya duk gaɓoɓinsa ba su da ƙarfi ba. To malam yanzu wanda yake cin abinci ma wa yake da cikakken ƙarfi? Ballantana ɗan ƙwaya da wallahi malam kullum wiwi da taba da giya bai da wani ƙarfi a jikinsa, ba jini lafiyayye, sai ya tsare ka. Yanzu abin da ake a garin nan haka kurin da magariba ko da isha'i, kai wani gurin in sun raina ma da yamma kawai yara sai su tsaya su kafa gate, da mai mota da mai tafiyar kafa da mai mashin sai su kafa gate, kowa ya tsaya ka ba da waya ko a fasa maka gilas ɗin mota ko ai kaza. Har a gidan rediyo ba ake hira, a gidan rediyo ake hira a cikin gari ba a Kano, a cikin gari. Kuma waɗannan ka san su ba baka san su ba, yana warin giya, yana warin wiwi, yana ɗimoci, haka kurin ka ɗauki wayar ka ta miliyan kaza ka miƙa masa saboda kana tsoron mutuwa. Ba training, baka motsa jiki ba, baka iya duka ba, baka iya kaza ba, ba abin da ka iya. Kawai mutane abin da suka iya shine su ta cin abinci suna kiba, suna zama a gida, ba kwa motsa jiki. Ai akwai buƙatar ka rinka zuwa kana motsa jikinka saboda ɓacin rana. Wani lagalaga wata ran ya tsare ka wani lungu ka masa shiri, kafin ya furga sai dai ya ji tafin kafarka kawai a fuskarsa ka zubar da shi. Training ne wallahi malam. Akwai wanda ko ba makami zaka iya kawar da shi wallahi. Kuna magana kuna dan tattaunawa ka gama shiryawa kawai, dama kin tsaka kake. Ka shirya ina zaka daka. Ga dabaru nan da yawa. To amma me yake faruwa? Ba ma mai da hankali ga wannan. Kowa bai da lafiya. Yanzu za a zuba gudu daga nan a je gidan Murtala, a je gudu, a je a dawo. Da yawan ku sai dai makara. Ni dai na san ina gaba wallahi. Allah ya sa, da Allah nake gaya mu. Allah nake gaya mu. Akwai larurar da za ta same ka, kana buƙatar ka bawa kanka kariya, abin da suke cewa self defense. Tsautsayi wallahi yan uwa yana iya fara kuwa wani shigo gidanka zai maka wulakanci. Wai da itace fa da gora sai mutum ya zo ya fashe da makami a cikin gida. Ai ina ga ba laifi zaka iya juya gadon bayan ka da ka sau ɗaya. Lokacin da ka sunkuya yana duka, kai kuma ina kafafuwansa, sai dai ya ji shi a ƙasa kawai, sai ka ɗauka ka ragargaje kansa kawai, ka kira ka ce ku zo ku ɗauki gawa kawai. Ni na katta duk abin da za a je a yi na gama da shi. Gobe wani ba zai dawo wajenka ba. Wai a garin nan, a tsakiyar garin nan fa, wallahi malam sai a tsare ka a maka wulakanci. Kuma ba yanda za ka yi, mutane ka zo ana ta gudu.
Gudu gudu, ah wallahi kaza. Kuma in ka je ka tarar da zuwa suka tsaye da hanyar suke tsare-tsaren, ba su wuce mutum uku ba, sun kori mutum 100, sun juyar da mota 50. To ina musulunci, ina shaja'ar da annabi ya koya mana? Wata ran annabi yana kwance da mutane cikin dare a Madina, aka ji Madina ta yi kirkirkirkir, ta girgiza. Kafin a farga annabi ya hau doki, ko sirdi babu, ya rataye takwabi ya fita kawai. Wallahi malam, shi kadai ba wanda ya raka shi. Ya je ga me yake faruwa, kaji shugaba na ƙwarai. Ya je ga me yake faruwa, ya gama da abin da zai gama. Yana dawowa sabai suka ce ai ga sun tabo, ya ce ku je ku yi baccin ku, na gama da duk abin da zan gama. Jarumta. Da haka wallahi malam, mutuwar zuciya ba ta musulmi ba ne. Kuma ita mutuwar nan ƙwaya ɗaya ce. Kuma duk lokacin da ka nuna jarumta ka kare kanka, Allah yana baka sa'a. Mutane mutum ya zauna a gida ko itace bai da shi, itace da zai kare kansa babu a ɗakinka. Ba ƙarfe ba itace, ga ƙarafuna a banza, yan jari bola suna ɗauka. Ɗauki wani ka ajiye shi a gefe gefe saboda abin da zai faru. Ko a motar ka ne gefen kujerarka ka samu wani abu dai da zaka ajiye shi dai ko yaya haka, saboda marasa kunya. Ko rodi ne mai kyau ka ɗan feƙe shi ka ajiye shi a wurin. In wani ya ce ya wannan, ka ce na ɗaga bonnet ne. Ba shi kenan ba? Wallahi zai maka amfani. Feƙaƙƙen rodi mai kyau ka ajiye shi ƙarƙashin kujera. Saboda tsautsayi ko wani zai maka rashin kunya ce kawo waya ko abin da ka ce to ba laifi bari mu gani. Ka sunkuya ka ɗauko ka sauke gilasin sai kyaka haka ka ji ka zubar da shi. Allah wallahi nan gaba ba za su rinka wannan rashin kunya. To haka muke tafiya ba mu da shiri. Kuma wannan ya gagare ka? Sai gagare ka? Sai gagare ka ba. A bayan mota ka sanduna ga gorori a banza ana sai da su gora mai kyau. Dan zuba su a bayan ɗinka ka ajiye. Me ya faru ofisa? A wannan na kashe macizai ne haka ko da mutum ya je zai sallah a daji. Ba wanda ya hana ka a duniyance, ba wanda ya hana ka a hukumance, ba wanda ya hana ka. Inda rashin kunya ya kai ga haka. Ban sani ba kuna fahimta ta ko ba ku ganewa, Allahu a'lam. Dole sai mun yaka. Dole ne sai mun yaka, mu kare mutuncin mu, mu kare darajar mu. Idan mutumin banza ya san cewa kai ba za ka latsu ba, ba zai gaggawan zuwa ya taba ka ba. Daman kitse ka zubar da shi, kullum kana tsalle kana motsawa, baka bari kai nauyi ba, saboda in kai nauyi ba za ka yi tsallaka ko kwata ba. Amma kana motsawa, kana tafiyar kafa lokaci bayan lokaci, ko baka fita ko ina ba, benen gidanka ka ce bari ka haushi ka sauka sau 250. Wallahi malam ba sai ka je filin ƙwallo ba. In ka kori yara suka tafi makarantar boko da safe ba kowa, ka ce matar gidan ba ni guri, ka sa gajeren wannan ka kai ta hawa benen ka, ka je ka dawo, ka je sau 250. Ka jike sharkaf, gwiwa ka ta yi lafiya, ta yi ƙarfi. In ka gama na 250 ka samu ƙarfen benen ka ɗan gwada kwanjin ka, ka dake shi haka, ka ga yaya hannun naka yaya yake, ka zo ka shafa masa man zafi, an gama. Ba sai ka fita wani wuri ba. Ba baƙin ciki irin saurayi ya zama mai mataccen zuciya wallahi. Namiji saurayi lafiyayye, ba aure, ba ɗa, ba jika. In ka bar duniyar ma meye, ba wani asarar da aka yi sai kaɗan. Mutumi na ya haka ne ko? Yawwa mutumi na. Sai kabbara yanzu wannan ka sa shi gudu nan da nan zai zube, amma akwai Allahu akbar. Ko da yake yana da ƙoƙari, ka gan shi nan daga nan yake tafiya gadon kai muna karatun asuba da shi da kafa wallahi. Da gaske ba yake daga nan ƙofar Nasarawa karatun asuba sai Bukhari ko? Insha Allah yana riga ƴan unguwar gadon kai ma zuwa, da kafa yake zuwa. Master, master, officer. Ya yi kyau, Allah ya saka da alheri. Jimi na ne ai sosai. Allah ƙara lafiya. Yanzu dai wannan saƙon ya isa ko? To Allah ya sa mu dace. Wa minha qat'u shajarihim idza kana Yudhifuhum wa yughzihim. Manzo Allah yughizuhum kai. Manzo Allah sun san ya ce ya halatta a yaƙi amma a yanke bishiyoyi ko amfanin gonan kafirai idan wannan zai rage musu ƙarfi kuma zai sa su yi baƙin ciki su shiga damuwa. Wa yaghizu qulubuhum, zukatansu yayi baƙin ciki da ɓacin rai. Wa minha anna al-abda idza abaqa wa alhaqa bil muslimina sara hurran, hakahu Ibn al-Munzir ijma'an. Yana daga cikin abin da ya halatta a shari'a, idan ana fada tsakanin musulmi da kafirai sai bawa ya gudo ya shigo cikin musulmi, bawa ya gudo daga cikin kafirai ya shigo cikin musulmi, yana shigowa ya zama ɗa. Haka Ibn al-Munzir ya ce ya samu ‘yanci, tunda dai ba zuwa aka yi aka kamo shi a dole dole ba. Wa minha anna al-imama idha hasara hisnan wa ra'a al-maslahata fi ar-rahil fa'ala. Za mu karu da hukunci a nan, idan shugaba ya tsare wani gari, wani shinge na abokanan gaba, ya tsare su, dan da yana daga cikin hanyar yaƙi, ko ba a yaƙi gaba da gaba ba, a kewaye garin abokanan gaba, ba za su shiga ba, ba za su fita ba. Su da kansu in yunwa ta dame su da ishirwa da rashin abin kayan masarufi, za su zo su nemi sulhu cewa za su fita. To ana iya yin yaƙi da wannan. To idan shugaba ya ga maslaha kawai ma ba sai an kai lokacin da ake tsammani ba za a iya tafiya, to za a iya yi, ba laifi ba ne kuma ba ja da baya ba ne a yaƙi. Minha annahu ahrama min al-ji'rana bil umrati wa hiya sunnah liman dakhalaha min at-ta'if. Wa amma al-khuruj min Makkah ila al-ji'rana liyuhrima minha bi umratin falam yastahibbahu ahad min ahli al-ilm. Akwai wani guri da ake da shi al-ji'rana. Al-ji'rana wuri ne da ake ɗaukan niyyar umra, kamar yadda ake zuwa Zulhulaifa a Madina da kuma Yalamlam daga Yaman, da Juhfa da Surabir duka. To shi ma Ji'rana wuri ne daga wanda ya taho umra ko aikin hajji daga Ta'if, to zai tsaya a Ji'rana yayi wanka ya cire kayansa, don ba a shiga Makka da riga da wando idan dai an yi niyyar umra ko aikin hajji. Dole ka shiga daga kai sai ihrami da zani da mayafi kawai, ka kwabe komai. An yatajarrada al-insanu min al-makhit. To ana iya ɗaukowa daga Ji'rana, sunna ne ga wanda zai shiga Makka daga Ta'if ya tsaya a Ji'rana yayi wannan ihrami. Amma akwai masu ɗabi'ar su fita daga Makka su je Ji'rana su ɗauko umra daga Ji'rana. Yace wannan babu wani malami cikin malamai na ahlul ilmi da ya so ai haka, ba daidai ba ne, a kuskure. Wa minha ka wato kamalu ra'fatihi wa rahmatihi fi du'a'ihi li Thaqif bil huda, wa qad harabuhu wa qatalu jama'atan min ashabihi wa qatalu rasulahu ilayhim. Na'am, a cikin kissar za mu fahimci tausayin annabi, cikar rahama tasa da jin ƙayinsa da tausayinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga dukkan ɗan adam gabaki ɗaya. Yayi addu'a ga kabilar Saqif, Allah shiryar da ita, kamar yadda muka karanta satin da ya wuce. Amma fa waɗannan mutanen Saqif kafirai ne, suka yaƙe shi, suka kashe masa jama'a ba kaɗan ba cikin sahabbansa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma ɗan aiken da aka aika musu ya kai musu sako shi ma suka kashe shi, wanda a ƙa'ida ta yaƙi a duk duniya da musulmi da kafirai an yadda duk ɗan aike ba a taɓa shi. Zai idan kuna faɗa da wasu mutane ba a shiri ba jin daɗi, sai suka aiko wani ɗan uwansu ya kawo wasiƙa wa shugabanku ko ya shigo gari ya ba da wani saƙo, dole haka zai wuce ta gabanku, tunda ɗan aike ne, ba a taɓa ɗan aike. Ɗan aike ba da laifi. Duk wanda aka aiko shi ya kawo miki takardar saki, to ba wani magana ki zage shi ko ki ce mutumin banza, shi ma aka turo ya kawo min takarda.
Ko 'yan fashi ne suka aiko wani, 'yan fashi da makami suka aiko wani da saƙo, to a ƙa'ida kaga dai faɗa ake da su, to ba a taɓa shi, sai dai a karɓi saƙon a ce ka koma. Wannan dokar haka take a wajen kafirai, haka take a wajen musulmi. Sai dai in shi ɗan aiken ya tsallake doka daga aiken kuma ya shiga barna, ko aka ga kuma ya zo yana ɗaukan wani abu na leƙen asiri, to kaga wannan ba aiken ya kawo shi ba, leƙen asiri ya zo yi, to sai a hukunta shi. Ko kuma ɗin in kuka aika, yanzu in gwamnati ta tura ɗan aikenta zuwa wajen wasu 'yan ta'adda masu faɗa da ita, to su 'yan ta'addan sun sani cewa tunda ɗan aike ne to ba a taɓa shi, haka dai za a ƙyale shi duk da cewa kadara shi ta gwamnati. To abin da 'yan ta'adda da masu kashe mutane suke yi a yau sun saba wa doka ta duniya gaba ɗaya, ta musulmi da wanda ba musulmi ba, su kama mutum su yi da'awar za su kashe shi idan ba a kawo masu kuɗi ba, kuma su je a tattara kuɗin nan a haɗa abin da ake da shi da bashi da komai, a ɗauko a kawo musu, a turo wani ya yi shahada ya aminta ya zo ya ɗauko ya kawo musu. Amma idan ya kawo musu kuɗin nan sai shi ma su riƙe shi, su ƙi su sake wancan su riƙe shi, wasu kuma su sake wancan shi kuma su riƙe shi, ce to shi ma sai an kawo kuɗi. Wannan haka ake a ƙasar nan. Amma akwai wasu daga ciki, kaɗan daga cikinsu da yake ƙungiya ƙungiya ne, wanda su gaskiya ba sa yin haka, suna a harkar su ta rashin mutuncin da adalci, saboda ba sa kashe ɗan aike kuma ba sa kama ɗan aike. Wala Allah shugabannin suna da ɗan ilimi ko suna da wayewa ko sun san ya kamata a bisa tsari na rayuwar duniya. Muna fatan Allah ganar da su ya sa su daina abubuwan da suke gaba ɗaya, kuma abubuwan da ake a ƙasar na zalunci wanda ba daidai ba Allah ya sa a gyara, su ma su dawo kan hanya su rinka rayuwa kamar yadda 'yan ƙasa suke rayuwa. Allah kiyaye. Dan haka lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da tausayi, yana da jin kai. Ka duba rashin kirkin da Saqif suka yi masa, suka kashe dan aikensa gare su, suka kashe masa sahabbai, amma ya musu addu'a Allah gana da su. Wa minha kamalu mahabbati Siddiq lahu wa mahabbati at-taqarrub ilayhi bi kulli mumkin, wa hadha yadullu ala jawazi su'ali ar-rajuli akhahu an yu'sirahu bi qurbatin min al-qurbi, wa annahu yajuzu lahu dhalika, wa qawlu man qala la yajuzu la yasihu. Wa qad atharat Aisha Umar bidafnihi fi baytiha وسألها ذلك فلم تكره له السؤال ولا لها البذل. Ibn Qayyim yake cewa a cikin kisar mun gane irin ƙaunar da Sayyidina Abubakar yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dattijo dama ya cancanci haka gaskiya. Abubakar yana son Annabi, duk duniya ta yadda manzon Allah Abubakar masoyinsa ne. Dan haka ma ya zaɓe shi babban abokinsa. Kuma duk duniya ta yadda ta aminta Annabi baya da aboki na kusa da shi irin Sayyidina Abubakar, babu. Ka duba abokinsa ne, ya ɗauki ɗa, ya ɗauki ɗiya ya bashi. Da ya bashin kuma wai sarakutar bata sa aka daina abokantakan ba, saboda abokantaka ne da take cike da ƙauna da girmamawa. Ya bashi ƴarsa ya aura, amma kullum zaka ji Annabi yana wannan sabai suna kharashu ana wa Abi Bakr wa Umar. Mazala na fita da ni da Abubakar da Umar. A ka duba mutanen da suke na kusa da shi a duniya, Abubakar, Umar, shi ma Umar ya ɗauki ɗiya ya bashi. Shi kuma Annabi duba Usman kuma, shi kuma manzon Allah ya ɗauki ƴaƴansa kuma ya ba Usman, ba ma ya ɗaya ba, ya bashi ɗaya da tara su ya da ƙara masa. Ka duba malam zaman ƙauna. Ba wani inda aka ce wai dan mutum sirikinka ne ba za ku yi mutunci ba, ba za ku zauna ba, ba za ku yi hira tare da shi ba, ba za ku yi alaƙa ba, wai zaman nesa nesa. A'a, ba wani abu ai, ba wani abu. Musulunci ya danne komai. Ka taɓa jin dan saboda Abubakar sirikin a manzon Allah ne cewa ba zai je inda yake ba? Suna tare kullum. Ya bashi yansa kuma ya bashi kariya a rayuwa. Duba yanzu kissar hijira da manzon Allah zai daga Makka zuwa Madina. Waye masa hidima irin Abubakar? Shi Abubakar kafin ma Annabi ya gaya mai za a yi hijira, shi har ya tanadi dabbobi lafiyayyu ya daure su a bayan gidan shi, yana ta ciyar da su, ya ce ku ci ku koshi ku yi lafiya, yana motsa su, ya ce duk da za a yi hijira Wannan ta annabi ne, wannan ta wuce. Annabi bai ma san Abubakar yana wannan tanadin ba. Malam duba ƙauna. Amma wani abokinka ne fa ya je ya tanadan maka wani abu, ya je ya ga wani abun alheri ya ce na sai na wannan da wani zai dinka wani kaya na alfahari, ya ce bari ya maka dinki shi ma ya yi nasa. In ya kama ya zaka ji? Annabi ya ce a zo mu tafi, a zo mu tafi. Ya za a yi abun hawa? Sai Abubakar ya ce ai ni tuntunin shekaru na riga na tanadi abin da za mu hawa ai. Wallahi da aka hau ana tafiya sai ga soyayya ma za a ce shi yana kan abun hawa, annabi yana kan abun hawa, kawai ya sauka ƙasa yana ta kewaye annabi. Ya ce to in na zo na bi bayansa, in aka kawo mai farmaki ta gaba fa, kawai sai Abubakar sai ya koma gaba ya tafiya ya tafiya. Ya ce to kuma in na bi gabansa, in wani ya kawo mai farmaki ta gefen dama fa, sai sake dawowa. To daga nan aka samu tsaro, duk wani mai muhimmanci a rayuwa kula ake da shi, dama da shi, hagun da shi, kudu arewansa, saboda yana tsada. A tarihin musulunci ba wanda ya taba ba manzon Allah kariya da security irin Abubakar. Dan shi ya raka shi wajen hijira a lokacin da kafirai kuɗi suka sa suna neman ina za a gano annabi, ko da ransa ko ya mutu. Ya fita ya raka shi. Dukiya duk sahabbai ba wanda yake Abubakar kuɗi da dukiya, amma haka ya tsallaka garin Makka ya bar dukiyar ya tafi dan ya taimaki annabi. Wannan fa duka bata isa ba, sai da Allah ya yabe shi yana cewa yana tare da shi a kogo, iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah da kansa ya ce Abubakar sahibin manzon Allah ne. To akwai wani matsayi da ya wuce wannan? Allah fa da kansa ya ce Abubakar abokin annabi ne. To sai wani kuma ya zage shi, wannan zai taba shi? Zai rage shi? Duk wanda ya zagi Abubakar ya bayyana tsiraicinsa ai, ya bayyana shi waye. Mun san kai aduwi ne, ladudi. Mun san kai makiyi ne, mun san kai baka son musulunci, kuma baka son annabi. Haka duk wanda yake zama ya yadda da aƙidar zagin sahabban annabi, to wannan ƙaryar da'awar son annabi yake. Ko ya ce zai haɗa kai da wanda za su zo su zagi sahabbai, su ci mutuncin iyalan gidan annabi, su ci mutuncin manzon Allah da sahabbansa a bakaici ko a fili. Sai wani ya zo ya ce maka wai shi ai su ne masoya annabi. A'a, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. To lalle Abubakar yana son manzon Allah kuma yana son kusanci da shi gare shi da dukkan mumkin. Sannan yana nuna ba laifi mutum a cikin kisar, yana nuna ba laifi mutum ya nemi wato ya fifita dan uwansa da wani abun kusanci daga cikin ababen kusanci, bi qurbin min bi qurbatin min al-qurbi. Ya halatta. Kamar ya Nana Aisha matar Annabi ne, yar gidan Abubakar ne. Ba manzon Allah ya bar duniya, babanta ya biyo baya, Umar ya karɓi mulki. A ɗakinta aka binne Annabi, a ɗakinta aka binne babanta. Saura wurin mutum ɗaya da za a binne, sai take gaya wa na kusa da ita, wannan wuri na makabarta ko wannan wuri na kabari a ɗakina na tanade shi ne don kaina, saboda ko da Allah zai tashe mu ya tashe ni tsakanin mijina da ubana. Ta ce in ta mutu ku binne ni a nan. Haka ta ce. Tana cikin wannan yanayi sai ga sako daga halifa sai na Umar, ba ciwo ba wani abu ba yaƙi ba ba komai ba. Ya ce aje a gaya Ummul mu'minina Aisha. Aishan nan fa kishiyar ƴarsa ce Hafsa. Aje a gaya wa Aisha, a ce mata Umaru, bai ce khalifa ba a hadisin, a ce mata Umaru yana neman alfarma a wannan ɗaki nata, ɗakin annabi, gurbin kabari da yake bayan sayyidina Abubakar, ya ce yana neman alfarma Idan Allah ya ɗauki ransa, to Allah a shimfiɗa shi a wannan gurin saboda ya tashi a kiyama tare da mafiya son sa a duniya, Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shiru ta ce kash, kafi ƙarfin ka aiko neman wani ba hana ka, kafi haka Umar. Yan aike ku je ku ce an bashi. Ta ce amma da wannan wuri na tanade shi ne dan kaina, amma na haƙura. To shine Ibn Qayyim a nan yake ce mana ya halatta a musulunci wani abu da ka tanade shi dan kanka, kana son wannan abu, sai wani ya ce yana son wannan abu, sai ka haƙura ka bashi. Wannan rawanin nawa ina son sa, sai aka gama karatu sai wani ya ce malam da Allah ka bani shi, karfa wani ya faɗa. To a musulunci sai in cire haka, ina son kaya ne, in cire sai in ce gashi, in bi shi da kallo ya zan yi. In wani ya yi haka ba laifi, yana nuna ƙarfin imaninsa kuma yana nuna yana son wannan mutumin da ya masa wannan. Idan an yi haka ba a yi laifi ba. To shine Ibn Qayyim yake cewa wasa'alaha dhalika falam takrah lahu su'al. Kuma ya halatta ka roki haka din, wani abin da kaga kana son sa din, wataƙila wanda zaka ce ya baka din ya fi ƙarfin wannan din. Yace Umar ya tambayi Aisha amma bata ce masa cewa a nan gurin bata ce masa roƙo bai halatta ba. Irin wannan roƙo ya halatta, shikenan ta bashi. Sannan kuma ta yi bazali, me bazali? Ta bayar, ta ɗauka ta bayar da abin da ita take so. Wannan yana nuna ƙarfin imani, abin da ka samu ka ba wani. Lan tanalul birra ta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa minha annahu la yajuzu ibqa'u mawadi' ash-shirki ba'da al-qudrati ala ibtaliha yawman wahidan. A cikin kissa za mu fahimci bai halatta a bar wurare na shirka a bayan ƙasa ba. Ku kalli karatun nan, duk wuri da yake a gari ana shirka a kansa, to lalle gwamnati ya kamata ta kawar da shi ko da kwana ɗaya ne. Fa innaha sha'airul kufri, saboda alamu ne na kafirci. Wa hiya a'zamul munkarat, shine mafi girman munkari. Wa hadha hukmul mashahidi allati buniyat ala al-quburi allati takhadat uttukhidat awsanan tu'badu min dunillah. Ibn Qayyim ya ce wannan shine irin wuraren taro da biki da mutane suke yi, aka je aka gina a kaburruka ana shirka da Allah, bai halatta ba a ba su. Duk wurin da zai kai ga mutane su rinka shirka da Allah, suna saban Allah, bai kamata a ba su ba, ya kamata a rugurgude su. Yanzu ku duba gumakan nan na Manat da makaranta a karatun baya. Manzo Allah ya ce a gaya wa Saqif zai je zai rugurguje, suka nemi alfarmar don Allah ya bar musu ko da wata shekara uku, ya ce a'a, wata uku ya ce a'a, sati uku ya ce ko kwana ɗaya ba zan bari ana bauta wani ba Allah ba. Amma yau abin mamaki abubuwa sun canja. Musulmin zaka ga su suke ɗaukan wuraren shirka suna kare su. A ƙasashe da yawa kaga an gina kabari, an yi masa kwalliya, an masa ado, ana bauta. Mutum ya zo ya ɗaga hannu yana roƙon kabari, wai akan man fetur ya yi tsada, wai wani ya je gindin kabari wai yana roƙon wai dan Allah mai kabarin nan wai ya sauƙaƙa ma. Wani abun kunya da me ya kama shirka a fili, roƙon wani Allah, kuma wai ba a isa ya magana ba, an yi magana ya zama laifi. Shi da ya je yin shirkar ya sa aka ɗauki hotonsa, shi bai yi laifi ba. Wallahi wannan yana nuna ƙarfin shirka a ƙasar nan kenan. An halakar da mutane, ana yaƙar tauhidi, ana kallo. Ya kamata a masa raddi, a yi bayani ga duk wanda suka goyi bayansa. Duk malami da zai goyi bayan wai malamin sa wai ya mutu a wani kabari, a je ana kiransa, ana cewa yaye wani kunci ko matsi da ake ci, wannan shine ainu shirk, shine haƙiƙanin shirka din, kuma bai kamata a bari ba, bai kamata a bari ba. Shi yasa duk wuri da aka gina shi in dai ana shirka da Allah, a ƙa'ida ta musulunci rushe wurin ake, a bashi kurin kada mutum ya zo ya shirka. Shi yasa za ga malam kullum kabarin manzon Allah sallallahu a Madina akwai soja, ɗan sanda, malaman addini suna tsatsaya a wurin 24 hours, saboda kar ma wani ya tabo daga wata ƙasa ya zo ya shirka wannan gidan tauhidi, asalin tauhidi kenan.
Inda annabi yake, a ce wani ya zo zai abu kana ɗaga hannu kana ya rasu, za ce la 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 la, haram haram haram, ba sa yadda. Wani ya taho ko aikin hajji nan muka je, wani ya taho za mu je ziyara, tun daga bakin ƙofa ya fara ya rasulullah, ya rasul, yana ta daga wuce ya rasulullah. Su ma yan rakiya alhazai da aka je ba ai karatu ba, ba ai bita ba, su ma suka ya rasulullah, ya kaga sojoji a masallacin nan da jami'an tsaro, kaga yadda suka daddago ya shaza, sai ka ji ana la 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 la, haram haram, ya shir shir shir, kul Allah Allah. Ba ta jin Hausa amma ce kar ka ce, kar ka ba da, ka ce Allah Allah Allah. Kafin su zo malam an rufe musu baki. So ake an zo wajen kabarin annabi shiru ake. Amma wallahi malam daga bakin ƙofa babu salam nan suka fara ƙara. Ba Allah suke kira ba, annabin suke kira madadi, suna neman. Ba a kiran annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya hana a kira shi, shi ya hana, ba wani ne ya hana ba, shi da kansa ya ce idan sa'alta fas'alillah wa idan sta'anta fasta'in billah. Shi ne shugaban tauhidi, shi ya ce a roki Allah shi shi kadai. Idan sa'altumullah aljanna, in za ku roki Allah aljanna, in za ku roki Allah aljanna, Allah aljanna, fas'aluhu alfirdaus. Shirka kar abatta, rugurguje aqidar mutum take, sannan fushin Allah kuma uwa uba. Allah kiyaye. Da haka ya ce shine al mashahid da aka gina alal qubur allati tukhidat awsanan tu'badu min dunillah. Ka duba tun lokacin Ibn Qayyim ya ce waɗanda aka riƙe su gumaka ana bauta wani ba Allah ba. Wal ahjaru allati tuqsad lit-ta'zim, a wasu ƙasashen duwatsu ne aka gyara su aka kera su ana nufantar su wajen girmamawa. والتبرك والنذر والتقبيل لا يجوز إبقاء شيء منها على وجه الأرض مع القدرة. Sai inda za a je ana sumbanta, ana runguma, ana shafawa, ana kaza kaza, duka wannan ba a yi wa in ba a ga wani Allah. Kaga mutum ya je ya ga wani gini kawai sai a ce ai wannan wane ne. Yanzu wani kabari da kaga ake za ku ana ta yaɗa shi, wasu mutane suna tsaye a gaban wani kabari, ina jin ya kai hoho mota hoho wajen guda 10. Kun san hoho ko? Rusheshiyar motar nan ta bata tari guda, wani ya ana ta ɗaukar sa yana ta bayani, duniya tana ta jinsa, ko a ina samu bayani? Kabari ne hoho guda, hohohi ma guda. To asalin waye ya ce a je kabari a roƙe shi wani abu? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, hada qur'an. Aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi as-samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Duk wanda ka kira shi a kabari yake ko a fili ko a zaune ko da rawani ko ba rawani ko da tarbi ko ba tarbi ko waye ka kira shi ba Allah ba, har kiyama ta tashi wallahi bai isa ya amsa maka ba. Wa hum an du'aihim ghafilun, kuma a gafale arab kana suke, ban san ma ana kiransu ba. Qur'ani ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ko kun kira su ba za su yi ba, in sun ji ma ba za su amsa ba, kuma a kiyama sai sun butulce wa wannan abin da kuka yi musu. Da kar ka yadda ka kira wani ba Allah ba, duk yanda wani zai ja ka akan wata akida, kar ka yadda ya sa ka kira wani ba Allah ba. In ya zai kira ka ce bari kira Allah. Wannan shine tauhidi, shine da'awa ta gaskiya. Ibn Qayyim yake cewa kar a ba su su ci gaba da gudana irin waɗannan wurare da ake koya mutane shirka da bid'a, a ta sumbancan wani wuri ana runguma, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Abun mamaki mu malam, mutane za su je ko Makka ko Madina, sai ga an ɗauke su a mota an kai su wani dutse, wani ya je sai musu ƙarya, sai ta ɗiban wannan duwatsun, sai sun zo airport a ce kilan su yayi yawa, a ɗebe a zubar. Ashe wani dutse ya je ya kwaso.
Wani ma zuwa aka yi a tarihi aka ce ai wannan gidan wani ƙaton kafiri ne a Madina. To me ya kai ka gidan ƙaton kafiri kai ba Yahude kai tabarruki da shi? A ta ɗaukan hoto, a ta ɗiban duwatsu. Gidan ba Yahude da ya faɗa da annabi? Ka zo ka ɗebi duwatsun ka tawo da su ka yi ne? Duk tabarrukin da Allah bai halarta a yi shi ba laifi ne. Da zaka mutum ya je ɗakin Ka'aba wai sai ya cire ihraminsa. Sai ya je gindin ɗakin Ka'aba ita jarzarsa, ita yana duba ko zai baki, ita jarza, in ya zo sai ya kulle shi a leda, in ya zo gida in an zo gaishe shi sanda zuwa sai ya ɗauko bokiti guda sai ya jefa wannan ihramin da gumin sa fa da ya taba da komai, sai ya sa kofi a rinka ɗiba a ce gashi nan. Har yanzu mutane ba kowa yayi ba. Har yanzu ba kowa yayi ba. Ka sha datti wallahi. Wallahi ka sha datti. Allah ya tawaye. Wa kasirun minha bi manzilati Lata wal Uzza. Ibn Qayyim ce da yawa daga cikin irin waɗannan wurare ba su bambanci tsakanin su Lata da Uzza da Manata salisatal ukhra. Wa azamu shirkan indaha wa biha wa billahi tawfiq. Kuma shine mafi girman shirka da za a yi a yi irin wannan, wa billahi tawfiq. Wa lam yakun ahadun min arbabi hadhihi at-tawaghit ya'taqidu annaha takhluqu wa tarzuq aw taji'u aw tumitu, wa innama kanu yaf'aluna indaha wa biha ma yaf'aluhu ikhwanuhum min al-mushrikina inda tawaqitihim al-yawm. Ibn Qayyim ya ƙara cewa ko a datin ba wani ɗaya daga cikin su ma'abuta wannan dagutai gumaka da suke bautawa wanda ya yadda cewa wannan gunki yana iya halitta ko yana iya azurtawa ko yana zuwa ko yuhyi kai ko tuyi wa tumitu, yana kashewa ko yana rayawa. Duk kafircinsu sun san wannan ba sa yi. Ya ishe ka kafirci da shirka a irin wannan yanayi a yau, ka ji cewa wannan kabarin da kake roka ko wannan mutumin ko wannan bishiyar ko wannan dutsen da kake kira, ka kudurce cewa wai wannan dutsen yana iya halitta ko yana iya kashewa ko yana iya rayawa ko yana iya kaza. Malam Allah ji kan kala rawi malam. Allah masa rahama. Ni dai ban sani ba. Nakan ji wasu daga cikin karatukansa, wallahi mutumin nan yawa yawa yana kira akan tauhidi da yawa. Kuma yana ya rugurguje bidiyoyi da yawa a garin nan. Ku rinka sauraron karatunsa, akwai wargi da wasanni. A shak gumi Allah ya masa rahama aka tambaye shi kala ya ce wanga yana da ilimi da ƙoƙari kuma yana magana kan tauhidi, sai dai wargi ne yayyawa. Amma akwai kira akan tauhidi kuma akwai yakar bid'a lokaci lokaci, yana dan taba tasa shi ma bid'a, Allah ya masa rahama. Amma wallahi idan ka ji wasu wa'azukan da kala rabi yake zaka sha mamaki. Wannan zai nuna maka yayi karatun da imani da tsoron Allah, iya abin da ya fahimta kenan yake faɗa mutane. A garin nan ya rayu, kowa ya san shiga majalisin su a shahuci shekara nawa, amma an ɗauke shi wasa yake, an mai da karatunsa abin dariya. Amma da Allah dirar da ku samu dama ku ɗan bi karatukansa ku ji, ku gwara su da abubuwan da ake faɗa. Wani abin da yake faɗa tun a wancan lokacin yanzu ma bara ma iya faɗan shi ba, na yaƙi da shirka da bid'a. Malam Allah ji kansa, wallahi ni dai ina kyauta mai zato, laifukansa Allah ya yafe masa, amma ya yi ƙoƙari. In ka ji maganganun da yake faɗa, ba wanda zai maka sai Allah, ba wanda zai ma ta irgo waɗanda ake kira ba Allah ba, wanda zai ma kon shi kiran suna ma yake karara abinsa. Ya ce wai wani wai ya ce wai wani ya zage shi ya yi wa'azi, ya ce ni? Ya ce wallahi duk wanda ya zage ni sai na rama. Ya ce yau aiko ne aka yi? Ni annabi ne da zaka ce min na yi haƙuri? Ya ce wallahi ba zan yi ba. Ya ce wallahi sai na rama. Allah ya kansa rama. Akwai ban dariya kuma yana ba da karatu daidai gwargwado. Duk wannan abun duk yayi magana a kansu. Kaji yana magana dagutu, kaza da sauransu. Ibn Qayyim yake cewa ba su isa su amfanar ba, ba su isa su komai ba. Sannan su wanda suke kiransu suna yin duk abin da suke yi ne kawai kamar yadda suka ga ƴan uwansu suna yi wanda suka rigaye su. Fattaba haula sunan man kana qablahum hazwa al-uzzati bil Uzza, wadanda suka bi hanyoyin wadanda suka gabace su taki bayan taki. Wa akhadhu ma akhadhahum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira', suka riƙe abin da suka riƙe da taki da taki da zira'i da zira'i. Wa ghalaba shirku ala akthar an-nufusi li zuhuri al-jahl wa khafa'i al-ilmi.
Ibn al-Qayyim yake cewa shirka ta bayyana, ta yi rinjaye, shirka ta yi rinjaye akan zukatan da yawa a cikin mutane a yau, saboda bayyanar jahilci da rinjayen jahilci a cikin mutane da kuma khafa'ul ilmi da koyar ilimi. Abin da yake so ya nuna mana a nan shine duk lokacin da aka jahiltar da al'umma, aka ƙi a karantar da ita sahihin karatu, ingantaccen karatu, aka ƙi a ɗora ta akan darbi da hanya na salafus salih magabata na ƙwarai, da gangan aka jahiltar da su, aka bari jahilci ya musu yawa a addini, to abin da zai biyo makofin wannan shine mai shirka sai bid'a. Duk inda kaga shirka da bid'a ta yi yawa, to akwai ƙarancin ilimi da ilmantarwa. To shi yasa duk inda dan bid'a yake, shi kuma ya tsani ya ga ana tara mutane ana yi musu karatu, ba sa so. Shi abin da dan bid'a yake so a zauna kawai, sai biki ya zo a yi biki kawai, mutane su zama jahilai. Amma a tsawon shekara ana ta kiran kullum ana koya muku kaza kaza kaza, kun zama wayayyu. A'a, kuma haka abin yake duk duniya, ba sa son ilmantarwa. Me yasa? Saboda in dai mutum yana zuwa makaranta to an kore mai jahilci, kuma bai zai yadda wani ya zo ya mai shirka ba. Wasara al-ma'rufu munkaran wal munkaru ma'rufa. A me da munkari ya zama shine ma'rufi, ma'rufi ya zama munkari. An juya abubuwa. Wa sunnatu bid'a wal bid'atu sunna. A juyar da sunna ta zama bid'a. Me baka yi saka aikata sunna ba, kana aikata sunna ka zama abin dubawa, ka gani yayi sunna, kaga yayi kaza, kaga yayi kaza, har mutane su wayi gari ba za su iya dabbaka sunna ba. Sunnar ita ce ta zama abin kyama, ta zama kamar bid'a, bid'ar kuma ta zama ita ce sunna, abin kwalliya da ita a gari. Malam ka duba tun lokacin Ibn Qayyim yake faɗo mana. Idan kun fahimce ni, duk wanda ya samu dama ya kafa karatu a majalisi a unguwarsu, duk wanda yake da masallaci ko yake da gida ko yake samari kuke da wata dama, ku buɗe karatu. Kuma duk wanda suke da wani malami a unguwarsu, kar ku bashi ta zama haka, ku sa ya sa muku karatu. Baya yawa, karatu a can, karatu a can. Na farko akwai saukar albarka, na farko, na biyu akwai wayar da kai matasa, na uku akwai rage yawan yan ta'adda, na huɗu akwai koran yan bid'a da makiya Allah. Saboda duk inda ake karantarwa ake ba da ilimi, to za ga hatta yaran gudun suna tasowa da ilimi da wayewa, kuma unguwar kanta za ga akwai albarka a cikinta. Amma in suna so su yi barna, to sai su kori ilimi, su kori masu ilimi, kuma su kyamanci ilimi, su hana a yi ilimi, su gayyato yan kiɗa da waƙa, amma kuma su hana masu wa'azi shiga wa'azi. Yanzu akwai unguwannin da ba a isa a shiga da kafa wa'azi ba, amma duk makidin da aka gayyato shi zai shiga successfully, ya kiɗansa ya waƙa, da maza da mata da 'yan mata su haɗu su kada jiki su yi komai, a sha wiwi, a yi duk abin da za a yi, samari suna wannan abun. Amma kuma in an gayyato wani wa'azi sai ga an tsatsare anguwa, an ce ba za a yi da mu, ba za a bari a wannan ba. Masu hana wa'azin fa suna nan a saurayensu, ba su bari aka hana shaye-shaye ba, ba su bari aka yi barna a biki a yi waye waye ba, amma an za su za a yi wa'azi sai su hana. Me yasa? Ai waɗannan matasa ana kasabin su, ana cin ribar su ne yayin da aka bar su a cikin jahilci, ba a koya musu sunna ba. Duk wanda ya koyi ilimi da karatun sunna, malam waye yake zama, baya zama ba gidaje a duk inda yake kuma wallahi. Wannan shine sirri. Yace duk an canja abubuwa. Wa nasha'a fi zalika as-saghiru wa harima alaihi al-kabiru. Malam yara suka tashi akan haka, tsofaffi suka tsufa akan wannan barna da ta'adi tun lokacin su yake faɗa. Wa tumisatil a'lamu wa shadda ghurbatul islam, dukkan alamomi, madaukakan alamomi na addini na shari'a aka binne su, aka toshe su, aka hana a gane tarihi an taɓa yin wani abin kirki a nan. Sannan kuma musulunci ya zama baƙo, wato tsananin baƙunta. Wa qallal ulama'u, malamai suka zama kaɗan. Wa galabat sufaha'u, wawaye suka yi rinjaye. Kaji wani illar malam, a karanta malamai a cikin mutane, a ƙara yawan jahilai, a hana yara karatu don kar a samu malamai gobe. Dan duk inda aka samu malamai za su sa a waye, kada a yi shirka, kada a yi bid'a, kada a yi barna, kada a yi. Shi malami wato yana da matsala ne da yawa, ya hana masu shirka shirka, yan bid'a masu neman holewa ya hana su, yan shaye-shaye ya hana su, mazinata ya hana su, yan kaɗe-kaɗe ma baya shiri da su, yan kaza. To ai dole a ƙi malami malam, saboda duk abin da za a yi na sabon Allah shi kuma hanawa yake. To su kuma makiya Allah Da su bar wannan abun ya faru a hana su cin abinci da rayuwa da holewarsu, to gwanda su hana ma a yi ilimin da karatu. Kuma yana cikin illar da za a yi wa ɗanka a hana shi zuwa ilimi, a hana shi zuwa karatu. Allah sa kuna ganewa. Wannan fa duk Ibnu Qayyim yake faɗa. Wa tafaqama al-amr, al-amri ya girmama, wa ishtadda al-ba'su, aka samu ba'su wahala, wato fada da yaƙi, wa zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Fasadi ya yaɗu a fili da ruwa da fako duka saboda abin da mutane suke aikatawa. Walakin la tazalu dha'ifatun min al-isabati al-muhammadiyyati bil haqqi qa'imin. Yace amma duk da haka ba a rasa wasu jama'a Muhammadawa min al-muhammadiyya, ta'ifa al-muhammadiyya, masu son annabi Muhammadu, masu bin sunnar annabi Muhammadu, su ne hakikanin Muhammadawa, ba masu bid'a ba. Suna nan a tsaye akan gaskiya. Wali ahli shirki wal bid'i mujahidina, suna jihadi akan ahli shirki, suna jihadi akan ahlul bid'i, suna tsaye ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha wa huwa khairul warisin, har zuwa Allah ya gaje ƙasa da wanda suke kanta, kuma shine mafi alherin masu gado. Wa minha jawazu sarf al-imami amwal al-mashakil fil jihad wal masalih. Ya halatta Imam shugaba idan ya je yayi jihadi, ya yaƙi wuraren da ake shirka ake barna ɗin nan. Yanzu kamar yadda aka yi wa Saqif, inda ake bautar gumaka, ba suna tara kuɗi ba, ba wasu sabai sun zo sun ce a ya Imam, idan ka karɓi kuɗin nan, manzon Allah, idan ka karɓi kuɗin nan ka biya mana bashi ba. To ya halatta idan aka rushe wani guri na barna, kuɗin da aka samu a wurin to ganima ne ta musulunci, sai a yi aikin musulunci da wannan kuɗi, ya halatta. Ba a maida musu wannan kuɗi. Gidan giya ne, gidan shaye-shaye, gidan karuwai ne, aka rushe shi aka samu kuɗi, to a zuba shi a yi wa musulmi aiki, a gyara makarantun islamiyya, a gina gidajen marayu, a taimaki mabukata da wannan kuɗi. Ya halatta Imam shugaba ya halatta yi wannan, ba laifi ba ne. Wa kada al-hukmu fi waqfiha, haka a sa shi ya zama waƙafi, wuri ne da kowa zai zo ya sallah. Da yawa yanzu gidajen giya an same su, alhamdulillah, an mai da su waƙafi, islamiyya ne, makaranta ne, masallacin juma'a. A nan arewa akwai wurare ne gidajen giya ne, an sha giya, an yi karuwanci, an yi komai, amma yanzu wuraren masallacin juma'a ne wannan. To ya halatta duk inda ake barna, wani ya je ya saye gidan barnar, ya rushe shi, ya ce ya mai da shi wani Islamic center, a faranta wa musulunci da musulmai, a gina 'ya'ya su ta karatu. Da waƙa ake da kiɗa da fasadi da barna, duk wannan ya halatta. Wa hada mimma la yukhalifu fihi ahadun min a'immatil islam, wannan yana daga cikin abin da babu wani cikin malaman musulunci da bai saba wannan ba, ya yadda kowa ya aminta. To kun ga wannan yana nuna da'awa ta musulunci da'awa ce wacce take da'awatuhum ne ila al-islaha, gyara zuwa islahi. Shi yasa a cikin Alqur'ani ayoyin da suke magana akan islahi da ayi islahi sun fi aya 80. Wa aslihu, wa aslihu, ku kyautata, ku gyara, ku gyara, ku gyara, kar ayi barna. Ku taimaki hizba, ku yi addu'a wa hizba. Hizba ɗaya da kuke ganin hizba ɗin nan, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne a tattare su. Allah ina gaya muku, su ne kaɗai suke wakiltar mu fa da sunan jami'an tsaro suke taimakon musulunci. Har yanzu kun san hizba a Kano suna bin gidan karuwai inda suka samu dama, ko gidan da ake zina ko ake shan giya. Ba su da motar hawa mai kyau, ba su da albashi mai kyau, babu albashi kan babu. Kowa ana ƙara mai albashi, amma banda ɗan hizba a garin nan. Na kasa gane me suka yi mutanen nan. Ɗan hizba mai haƙuri, idan guri ya rikice ko yau fifa ne babu, sai ya je ya tsaya, ba fa biyan su ake ba. A fita, su suka riƙe garin. Kwanan nan ma sun yi wani babban kamu, za ga ana ta yaɗawa, babban kamu, babban kifi suka kama a wani wuri, suna nan ana yaɗawa. To gari zai yi kyau kenan. Da haka ko ba su da mota mai kyau, ko ba su da albashi mai kyau, mu kan ƴan uwanmu ne, mu musu addu'a Allah ya taimake su. Na gaya muku su ne suka saura, su ne wakilan musulunci. A hakan da kuke ganin su a banza banza, duk inda suka gitta suka bi, to a ranar fa da daddaren ba za a yi wani abu, za a ce ai sun zo, sun zo, sun zo, sun zo a garin nan.
Mu ba sai zaƙin baki, wa'azin ne kawai namu, amma su a aikace suke yi. Da daddare ƙarfe 3 dare, ‘yan Hizba ba ku sani ba, duk kuna bacci, suna bodojin garin nan, duk tirelar da za ta shigo ko na sauran sai sun caje ta. In sun ga ta giya su kama ta. Zala bai kamata a ƙara musu albashi ba. A nan Kano su bi ƙauyuka, hanyoyin daji, torchlight ɗin kirki ba su da shi. A nan dai cikin ƙwaryar garin Kano, cikin musulmi, ba za su taɓa bari wani ya zo ya sha giya ko ya sai da giya ba, bai isa ba. To ya kamata mu bari a rushe ta ko a yaƙe ta? Ita ce kadai ta fi malami mai wa'azi ƙarfi. Iyakacin abin da malamin addini zai shi ne mai ya faɗa Allah ya hana, annabi ya hana. Su kuma ba za su je har gurin su kama mutum. Ko kwanan nan mata da suka kama masu yawon dare, duk ba ku sani ba saboda ba su da jaridar da za a faɗa. Amma abin da malamai suke na wa'azi wallahi suna ɗabbakawa. Kame da yawa tun ana kai su kurkuku har ya zama ba wurin da za a ajiye su, sai dai in an kamo su sai a tara su, a ta musu wa'azi, a ja musu aya, a ja musu hadisi, a ce dokar ku sake dawowa, ku tafi gida. Wasu daga nan suke gyaruwa su musulunta. Duk ba ku san ana wannan a garin nan ba, amma wallahi suna yi. Da haka dan uwan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da mataimakin sa Malam Mujahid da sauran dakarun Hizba, muna muku addu'a Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya daɗa ba su ƙarfi. Kuma gwamnatin Kano cikin taimakon da take ba wa mutane, har mawaƙa ma sun samu rabo, ana ɗan taimaka musu. Muna fatan ku taimaka wa 'yan Hizba a ƙara musu albashi mai girma gwamna. Allah ya taimake shi ya ba shi ikon ƙara 'yan Hizban nan kuɗi. Allah ya sa ya buga tarihi a Kano ya girmama albashin 'yan Hizba. Kuma za mu maka addu'a wallahi. Amma sun cancanta a taimaka musu wallahi. Alhamdulillah, ga wani albishir daga bakin dan uwa Malam Abdullahi Madobi. Yace majalisa sun yi motion cewa za a mai da 'yan Hizba mai permanent ma'aikata da suke da fansho da gratuity. Ku ce Allahu Akbar. Kun ga nan gurin sun yi daidai, sai mu musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi, Allah saka. To wannan majalisa kuma don Allah majalisa ku daɗa yin wani motion kuma a daɗa ƙara wa mutanen nan albashi. Albashin su ba yi da kyau. Akwai magidanta, akwai dattawa, akwai matan aure, akwai bayan Allah nan malam yanzu za sai ka je Hizba fa ka rubuta ka ce kana so a baka mata 'yan Hizba su rinka zuwa suna maka gadin islamiyya ka suna kula da abunan sauransu, wallahi sai a tura maka su wajen guda 10 da mazajensu da hijabinsu da niqabinsu. Bai kamata a kyautata albashinsu ba. In wani dai haka wanda ba su ba zai samu ƙarin albashi ya samu tagomashin gwamnati, ai na ga 'yan Hizba ya kamata su samu dan Allah. Allah ya sa su dace, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake.